بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا مساء البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, kamar yadda muka sani, wato wannan zama namu dai ko kuma zuwan magarin nan, dalilinsa shine wato masu ikirarin biyan Alƙur'ani zalla don mu haskawa al'ummar musulmi shubuhohinsu da kuma mu warware shubuhohin nasu. Yan uwa masu albarka, kasancewar jiya na ɗan fara, to yau karatun nawa zan kasa shi kashi uku. Kaso na farko zan warware wata shubha tasa guda ɗaya. Kaso na biyu akwai wani ɗan ƙalubale wanda ya daɗe yana yi. Yan uwa ɗaliban ilimi sun tambayar masa da martani, yana cewa ba wannan ce tambayarsa ba. Abu na uku, zan sake jefawa shi wannan jagora nasu Malam Yahaya Masussuka a ƙalubale, wanda kuma ina da yaƙini in Allah ya yarda tun daga na farkon su, tun da aka yi duniya har kuma duniya da ƙare, ba za su iya amsa wannan ƙalubalen ba. Yan uwa masu albarka, shubha shine wato yadda suke yin sallah, matansu suke ba matansu umarni su yi sallah kuma suna cikin jinin al'ada, kuma suka ce wai Alƙur'ani ne ya ce ai haka. Yan uwa, ƙarya suke yi, ƙarya suka yi wa Alƙur'ani, ba Alƙur'ani ba ne ya ce ai haka. Babu shakka sun fahimci cewa tun farko idan malamai za su kafa hujja na hana mata sallah in suna cikin jinin al'ada, akwai ayar Alƙur'ani da suke kafa hujja da ita, sannan kuma da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai suka ɗauki wannan aya, sai suka ce ai kwata kwata ma ayar wai ba magana take yi na wai ita mai jinin al'ada ko ba ta cikin tsarki ko wani abu mai kama da haka ba ne. A'a, magana ce ta mai jinin al'ada wai ba ta da lafiya, wai mara lafiya ce. Duk da a iya sani na ban san wani asibiti ba wanda ake kai mai jinin al'ada dan a ba ta magani in ba ta da lafiyar wai na jinin al'ada ko a kwantar da ita. Ban taɓa ji wani ya ji duba wata mata an ce ba ta da lafiya jinin al'ada take, na zo duba ta, ban taɓa ji ba. Kaga wannan ya saba wa hankali yan uwa. A gurguje ayar wato wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Yan uwa, kuna jin karatu daga bakin waɗanda suka iya karanta Alƙur'ani. Zai yi wahala ka samu ɗan Kala Kato da karatu lafiyayye irin wannan. Ƙarya suke wallahi, ba su karanta Alƙur'ani. Ɗan uwa masu albarka, Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayar ka akan wannan guri inda jinin al'ada yake fitowa, ba wai shi jinin al'ada ba, gurin a yayin da jinin yake fitowa menene matsayinsa. Allah ta'ala ce qul huwa adhan. A taƙaice kalmar adhan ɗin nan sai suka tafi nan da cikin suratul Baqara, faman kana minkum maridan.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
aw bihi adhan min ra'si.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wato faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'si, wato A ƙarƙashin hukuncin da Allah ta'ala ya yi wanda ya je aikin hajji, tunda an ce sai an yi aski, to sai Allah ta'ala ya yi rangwame wanda ya kasance a kansa akwai azan, wato rauni ko ƙuraje wanda in yi yin askin zai samu cutuwa, sai Allah ya ci ko kuma ba shi da lafiya, sai Allah ya yi sauƙi a nan. To wannan sai suka ɗauki wannan kalma ta azan a tunanin su wai duk inda kaga kalma azan wai rashin lafiya kake nufi. Ɗan uwa, babu shakka daga ɗan uwa da masu karanta alƙur'ani, ko da ba tafsiri ka karanta na malamai ba, ka iya ganin kalma azan ta zo a wasu gurare babu yadda za a yi ta iya karɓar wannan ma'anar. Amma ba za mu tsallake wa yas'alunaka anil mahidi qawlu Allah ta'ala, qawlu ma'ruf wa maghfiratun.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah ta'ala ya ce qaulun ma'ruf, wato game da bayan Allah waɗanda ake taimaka ma ba ka da shi, to a maimakon ka ba su ka yi masa gori, sai Allah ta'ala ya ce ka gaya masa kyakkyawan magana mai daɗi, shi ya fi da ka ba su sadaka ya taɓa azan, bayan ka ba da sadaka kuma ka bi ta da ni da rashin lafiya. Da Allah kalma ta yi daidai, dole za ka ji a can lallai azan ba za ta iya karɓar rashin lafiya ba. A nan mun samu guri ɗaya. La tubla wannan fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Masha Allah. Dan uwa, daga waɗannan ayoyi guda biyu sun ishe mu iya gane cewa to azan dai caccanjawa take yi. A taƙaice, a lafiyayyar Hausa guda ɗaya, in kana so ka ba kalmar azan gurbi a harshen Hausa, sai dai ka ce mata abin da rai baya so. Duk wani abu wanda rai baya so, to azan tana iya ɗaukarsa. Wato gori ko kuma cutarwa ta hanyar a gaya maka bakan magana, tunda kaga a nan wato yin ƙazafi a nan ta ɗauka. La tublawna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Allah ta'ala ya ce za mu jarabce ku wato a cikin dukiyoyinku da kuma kawunanku, za kuma ku ji daga mushrikai da waɗanda kuma aka ba su littafi, kafirai Yahudu da Nasara, adan kathiran, cutarwa mai yawa. Kaga wannan ma ba cuta take nufi ta rashin lafiya ba. Na yi wannan ne don magana cewa sun yi abin cikin jahilci idan suka ce duk inda kalma azan ta zo to tana rashin lafiya. Sai mu koma kan asalin karatunmu. Allah ta'ala da ya ce qul huwa azan, sai ka ce wannan azan din abin da take nufi shine wato rashin tsarki, wato ƙazanta. Me ya sanya na ce ƙazanta ce? Shi ma ina da dalili kuma a cikin Alƙur'ani dai, ba a hadisi ba. Allah ta'ala da ya ce qul huwa azan, ce musu wannan gurin shi ƙazanta ne. Fa'tazilun nisa'a bil mahidi, ku ƙaurace wa mata fil mahidi. Nan ma sai suka ce wai idan macen tana jinin al'ada ba ma za ka iya kwantawa da ita gado ɗaya ba, saboda Allah ce fa'tazilun nisa'a fil mahidi. Ba su fahimci fil mahidi yana nuna fil mahidi wato a cikin wannan wurin inda jini yake fitowa shi za a ƙauracewa, ba wai matan gaba ɗaya ba. Allah ya sa mun fahimta wannan. Wanda ya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam baka da buƙatar sai ka mai wannan bayanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi bayanin wannan. Allah ya sa mun fahimta. Sai ka ce wala taqrabuhunna, kar ku kusance su, su duka su, a'a, kar ku kusanci al-mahid ɗin nan, bil mahid nan ka kusance shi in yana a matsayin sa na al-mahidi. Ya kamata na yi bayani duk da dai lokacin ba zai ban dama ba, amma dai so ai man afuwa gaskiya, dan wannan saƙon da ke hannu a takardar nan shi ne ke so na isar. Amma dai wannan yana da muhimmanci dan na warware wannan shubar, saboda ɗaliban ilimi idan waɗannan munkiran mutanen sun tinkare ku da irin wannan, ku san me za ku gaya musu. Wato idan wato Allah idan ka ce ita mace Gabanta su me yasa ya samo asalin sunansa ya zama mahidi bayan al'auran mace ba sunansa mahidi ba? To ga ne.
Ya halatta jima'i da mace tana al'ada?
Da ai gaba malam, dole ma ya halatta, zan zo gurin. Dole ne wannan, dole dole sai dai ya halatta din. Wato idan aka haƙa rami kawai haka nan, ba a zuba kashi a ciki ba kuma ba a tarar da ruwa ba, ai sunansa rami, haka ne? Idan kuma aka tarar da ruwa har ma ana ɗebo ruwa da guga a sha, ya sunansa? Ya tashi daga rami. Idan kuma ba a samu ruwa ba sai zama ba haya ake yi a ciki, ya sunansa? Amma ba sunansa rami. To al'auran mace ta ɗauki sunan almahidi ne saboda wancan jinin al'adar da yake fitowa. Allah ya sa mu fahimci wannan. To idan da azan din rashin lafiya take can gaba cewa aka yi hatta ya ɗahurna, to ba za a ce hatta ya ɗahurna ba, sai dai ko a ce hatta ya shafi'ina. Dan idan mara lafiya ba shi da lafiya, in ya samu lafiya ba cewa ake ya samu tsarki ba, cewa ake ya warke. Allah ya sa mu fahimta. To da wannan dalilin ya sanya to wa in kuntum junuban fatahharu, iya wannan jumla zan ɗauka. Allah ta'ala ya kafa sharaɗin wanda duk zai yi sallah to dole sai ya ƙaurace wa najasa ya samu tsarki, matuƙar dai ba ya da tsarki din. To can waccan aya ta tabbatar mana cewa mace wadda take cikin jinin al'ada ba ta da tsarki. To yaya mace wadda ba ta da tsarki za ta je ta yi sallah ba ta da tsarki bayan Allah ya kafa sharaɗin cewa sai an samu tsarki sannan a yi sallah? To su ma da yaya musu suka ce taimama za ta yi. Idan ta yi taimama sai ta yi sallah. Allah ya sa mun fahimta. Shi yasa na ce da malam ya zo ya gaya mana, ya ce wani malamin sa ya ce ko suna cikin jinin al'ada za a kwanta da su. To tun da ta yi taimama har ta ba ta dama ta yi sallah, to dole taimama ta ba ta dama a kwanta da ita. Dan taimama ce ta sa ta samu tsarki har ta yi sallah, kamar yadda suke cewa ko. To tun da ko ta samu tsarki, me zai hana a kwanta da ita? Kaga wannan mutumin da ya ce a kwanta da mace ko tana cikin jinin al'ada ya fi haya masussuka gaskiya a fahimtar tasu, saboda in an yi taimama an samu tsarki to dole a kwanta da mace. Dama rashin tsarkin ne ya sanya Allah ta'ala ce kar a kwanta da su. To ga wani abu an yi ya samar da tsarki, to me zai hana a kwanta da ita? Dan uwa masu albarka, dalilin da yake sawa a yi taimama shine kamar a yadda Allah da sarki faɗa, wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa, sai aka ce me? Falam tajidu ma'a, shine aka ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Wannan ayoyin sun nuna mana cewa idan mutum ba shi da lafiya, ba ciwon kai ba, Allah ya sa mun fahimta, ba ciwon yatsa ba, rashin lafiya wadda idan ka zuba wa jikinka ruwa za ka cutu, yana iya jawowa sai ka yi taimama. Ko kuma kana kan tafiya inda babu ruwan da za ka iya tsarkaka daga najasar da kake, to sai ka yi taimama. Dan Allah, mace in tana cikin jinin al'ada tana iya yin wanka bata cutu ba, ko ba ta iya yin wanka bata cutu ba? Na tabbata dole ba da amsa zai ce a ai suna ma yin wankan su. Mace mai jinin al'ada tana ma yin wankan ta na cuta ɗinta. Da fatan yan uwa mun fahimci wannan rakaka. Wancan bawan Allah da yake wannan mutum tambaya, da yake wa yaya masa ka tambaya a cikin wancan audio, in kun lura tambayar su shi ya masa kai ne makare cewa yake yi wai in an yi taimama ta samar da tsarki, sai wannan yaro sai ce eh ta samu tsarki, wannan taimama ta ba da ma ta samu tsarki. To da yaron ya ce to gaba ta malam, tun ta samu tsarki za a iya kwanciya da ita? To da tun a nan wurin bal ɗin ya ta ƙare, da an ci ƙwallo a nan. To Allah bai sa yaron ya yi masa wannan ba. Ga sanarwa an kama sauran minti 10, amma dai ko da lokaci na cika zan dakata akan wannan din dan isar da sakona. Kalubalen mana ya haya masaka yana cewa a kawo mashi hadisin da ya ce umarni a yi sallah azhar raka'a huɗu, a yi la'asar raka'a huɗu, a yi magariba raka'a huɗu, a yi a magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, asuba raka'a biyu. Haka yake cewa. Na san duk mai sauraron sa ya san yana wannan kalubalen. To yan uwa ta kun san dalilin san cewa haka, kamar yadda malam da sunna ya faɗa muku, ita wannan tafiyar Inda take so ta kai mutane a daina yin sallah. A yayin da bai iya kawowa a cikin Alkur'ani ya tabbatar babu, sai yake so ya nuna mabiyansa a hadisin ma babu. To tun da babu ya rage, masha Allah. To wasu suna nan yanzu sun daina yin sallah. Saboda haka duk wani mai ikirarin bin Alkur'ani zalla, in kaga yana yin sallah yanzu, to bai gama ganewa ba ne. Daga ranar da ya gama ganewa, to zai daina yin sallah. Wannan shine zance na gaskiya. Yan uwa masu albarka, a gurguje akwai hadisi wanda gashi kamar haka a gabana, wanda Sunan na Daraqutni ya rubuto a cikin littafin na sunan nasa, wanda isnadin sa yana tikewa ne daga, ina jin, Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce ana Jibrila alaihi salatu wassalam atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama bi Makka, a lokacin ba a yi hijira ba, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka, hina zalati shamsi, lokacin da rana ta kauce daga tsakiya. Fa amarahu, sai ya umarce shi. A ina jin malaya masa ka umarni yake nema ko? To gashi, fa amarahu, sai ya umarce shi. Umarni ya zo? An ji umarni? To bari mu je me umarce shi da shi. A an yi zina da nasi bis salati hina qubidat alaihim. Ya umarce shi ya shelanta wa mutane su zo a yi sallah lokacin da aka farlanta wa al'ummar musulmi yin sallah. Kafin wannan lokacin ba a farlanta al'ummar musulmi yin sallah ba, ba su iya ta ba, ba su san yadda ake yi ba. Kamar yadda ɗan Kala Kato a yau, wallahi billahi la'azim bai iya sallah ba, wallahi bai iya ba. Idan ka tambayi ɗan Kala Kato yaya ake yin sujada, gaba nawa ce take taɓa ƙasa in za a yi sujada, sai dai ya mutu bai sai ya faɗa ba. Baka ko iya sujada ba, ya za a yi kai sallah? Kaɗan kenan daga ciki. Yan uwa masu albarka, aka ci gaba da ba mu labari, Anas dan Malik ya ci gaba da gaya mana, faqama Jibril alaihi salatu wassalam amama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Jibril ya tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuka ga in za mu yi sallah muna sa liman a gaba. Tambaya ta farko a nan gurin, shin su ma haka suke yi, suna sa liman a gaban su? Amsa shine eh. To idan suna sa liman a gaban su, waye ce ai haka? Babu. Kawai na bayar da amsa. Amsa ko su da za su faɗi gaskiya haka za su ce, su ce ba wanda ya umarce su, kawai sun ga dama ne, sun ga ana yi. Yan uwa masu albarka, da Jibril alaihi salam ya tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa qama nasu kalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, su kuma mutane suka tsaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In mun kula, ga Jibrilu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga al'ummar musulmi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jibril na limanci. Allah ya sa ana biye da wannan. Ina yi ne dan me mayarwa da ya haya musu suka wato amsar da yake nema a bashi. Umarni dai gashi mun wuce umarni, to sai mu ji umarni me aka bayar ko? Fa salla arba'a raka'atin, sai aka yi sallah raka'a huɗu. Kuma an ce hina zalati shamsi, lokacin da rana ta gushe. Kowa ya san wannan wace sallah ce? Sallah azhar. Ya haya musu ka ya samu amsarsa ta inda aka ba da umarni a hadisi a yi sallah ala raka'a huɗu ko bai samu ba? Na tabbata ya samu, ya samu amsarsa. To gaba da malam ya musu ka ga amsa kanan kamar haka. Saboda ƙarancin lokaci ba zan karasa hadisin ba, dan akwai wasu hadisan da nake so na kawo, dan duk karatun da dai ba karanta hadisi ko dai ba, amma dai akan hadisan ne wannan zan jefa masa ƙalubale. Wani zai ce ya za a jefa ma dan Kala Kato hadisi a ƙarƙashin wato hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam? To amma dai ni zan yi haka. Wannan hadisin shi kuma wato abin da yake karantarwa abu ne wanda ce ƙalubale ne wanda tun daga na farkonsu har ya zuwa na ƙarshensu ba wanda ya isa ya amsa wannan amsar. Abu Isa a Turmuzi ya rawaito hadisin, isnadinsa yana tikewa daga ya zuwa wato Ali bin Abi Talib. Allah sa mun fahimta. Wannan hadisin gajeren hadisi, An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: miftahu sala, miftahu salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir. Ma'ana, mabudin sallah, a lokacin da zaka fara yin sallah, daga zaran kayi wannan abin to ka shiga sallah. Shine ne ka buɗe, ba ka shiga sallah ba, ka buɗe sallah, shine tsarki. Wa tahrimuha at-takbir, haramcin yin wani aiki wanda ba a cikin sallah yake ba yana farawa ne daga lokacin da kace Allahu akbar. To kalubalen nawa saboda lokaci shine, to a ku masu ikirarin bin Alqur'ani da almajiran ruwa mai tasiri, ko kuma daga wani lokaci ne ake buɗe sallar ku? Sannan a sallar ku kuna yin magana a cikin sallah ko ba kwa yin magana? Ɗaya kenan. Idan ba kwa yin magana, wa ya ce kar ku yi magana in kuna sallah? Sannan daga wani lokaci ne kuke fara daina yin magana ko wani aiki wanda ba na sallah ba? Wannan shine ƙalubale na farko a ƙarƙashin sallah din. Sai hadisi na biyu, shi muttafaqun alaihi ne, da Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi. Shi kuma yana takewa ne sanadin sa ya zuwa ga Abu Hurairah. Shi ma anna Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wato ya gaya wa, ya faɗa ga wannan wanda ya munanta sallarsa ɗin nan, ya ce masa ne: idza qumta ila salati fakabbir. Idan ka zo za ka yi sallah, to ka ce Allahu akbar. Tambaya ta a gurin masu ikirarin bin Alqur'ani zalla, shin su ma ɗan za su fara yin sallah suna cewa Allahu akbar? Idan suna cewa, waye ya ce in sun zo za su fara yin sallah su ce Allahu akbar? Wannan shine ƙalubale na biyu. Sai ƙalubale na uku, wanda shi kuma shi ma dai muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim duka sun rawaito shi ma wannan hadisin. Shi kuma sanadin sa yana tikewa ne daga wato wannan Ubadatu bin Samit. Shi ma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sallah, sallar sa ba ta yi ba, Allah bai karɓa ba ga wanda ya yi sallar sa bai karanta Fatiha ba. Ko da ka sauke Alqur'ani tun daga Bakara har Nasi, amma baka karanta Fatiha daga farko ba, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar ka ba a karɓa ba. Shi ya sanya in mun tashi sallah muke farawa da karanta Fatiha. To tambaya ta ga masu ikirarin bin Alqur'ani zalla, shin su ma idan za su yi sallah Fatiha suke fara karantawa? Idan Fatiha suke fara karantawa, to waye ce su fara karanta Fatiha? Idan kuma ba ita suke fara karantawa ba, to me suke fara karantawa? Kuma waye ce su karanta abin da suke karantawa? Yan uwa, kalubalen nawa shine wannan guda uku kadai, wanda tsakanin ku da shi sai dai ku ji na faɗa ɗin. Su dai ba za su iya cewa komai ba, shiru za su. Wannan abin da muka zo muka yi a garin nan, kaka ɗauka cewa mutanen nan za su tanka mana, ba za su tanka ba, ba su ce komai ba. Wannan ita ce ɗabi'ar su. A yayin da suka je wani ƙalubale wanda ya fi ƙarfin su, ba sa iya yin komai, sai su yi kamar ba su ji ka ba. Ko fa suna nan a lallaɓe a cikin mu, wallahi suna nan suna jin mu, suna ji, suna ji. Amma ina ma a ce akwai ɗan wata mata a cikinsu wanda yake tunanin da hujja yake addininsa, ya zo ya gaya mana dalili ƙwara ɗaya tak wanda zai goyi bayan aƙidarsa a Alƙur'ani. Ina ma a ce za a same shi? Ba fa za a samu ba. Wallahi ƙarya suke, ƙarya suke. Aƙidarsu ba ta da alaƙa da Alƙur'ani, ƙarya suke. Yahudawa ne, maƙiya Allah ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.